Successfully. Thank you very much. Ina fata Allah Ubangiji ya kai kowa gida nasa lafiya, kuma sannan za mu ta ƙoƙari a church church namu muna faɗa mutanenmu su ci gaba da kai yara makaranta, ilimi compulsory, sannan ilimi free. Yau, thank you very much.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ji jawabai suka gabata. Abin farin ciki na a matsayina na malamin addinin musulunci, dukkanin abin da ake bayani a kansa na wannan shiri da ya zo mana ya samu goyon baya. Kuma kowa na yi wa jihar ta Kaduna fatan alkhairi. A madadin malamai 'yan uwana, mun karɓi wannan shiri 100% kuma za mu iya ƙoƙarinmu. Kuma abin alfahari shine babu wani abu a rayuwa mai matsala ko ƙalubale wanda yake ya ɗara addini. To kowa shaida ne, kai ya haɗu harkar addinai an samu haɗin kai, babu wata rigima a junanmu. Wannan shi muke fatan Allah Ubangiji ya sa wannan haɗin kai ya ɗore. A ƙarshe ina fatan Allah Ubangiji ya dawo da mai girma kuma na lafiya. Idan kuma ya zo, fatan da nake yi ya fara ganin wannan zama da muka yi an samu ci gaba. Salamu alaikum.
Muna godiya ƙwarai da gaske elders ɗinmu game da bambance-bambancen da muka samu na ci gaba wajen ilimin mata. A matsayina na kwamishiniya ta mata. Sai abu na biyu kuma ya kamata a duba akan talla. Maganar tallan nan gaskiya ya kamata a duba shi. Muna da buƙatan a taimaka a daƙile mana shi. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala matsayinku na iyaye a gare mu, kuma ta irin goyon baya da kuke ba wannan gwamnati tamu, kuma muna fatan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ƙara shige mana gaba. Babban dai matsalolin, kamar yadda kuka ji Her Excellency ta faɗa, shine abubuwa da suka shafi harkar yadda za a iyaye su fito da 'ya'yansu a sa su a makarantu, saboda tabbas burin mai girma gwamna shine ilimi na 'ya'yan talakawa ya zama daidai da 'ya'yan masu kuɗi. Wannan shine jawaban da muke kallon a ƙara tuntuɓa a gare su, in Allah ya za a samu mafita mai ƙarfi.
To alhamdulillah, duka mun ji jawaban kowa, kuma Allah ya yarda, in Allah ya da mai girma gwamna da yake yayi tafiya, zan mishi bayanin duk abubuwan da muka tattauna a nan in Allah ya yarda. Kuma mun ji daɗi, mun gode da gudunmuwa da haɗin kai da kuke ba mu. Allah ya taimaki ƙasar mu Najeriya gabaki ɗaya. Mun gode, Allah ya mai da kowa gidajen shi lafiya.
Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne.
Ni wai ban gane wannan irin soyayyen ba fa, ni fa kwata kwata fa ban gane ba fa. Wani irin soyayya ne mutum ya zo ko dan wannan dan wannan abubuwan da su wannan wannan ɗin nan dai ba a kawo tsakanin da Allah da Annabi. Kullum ya ka zo ka cika ni da surutu wai soyayya.
Ki haƙuri, ki haƙuri, wannan din da kike ta magana, in Allah ya yarda nan da ba da dadewa ba za ki fara ganin su. Wannan abin na Allah ne.
Eh, to
Kuma ina yin ƙoƙari ina zuwa ina nemowa. Ki haƙuri, ki ƙara mun uzuri.
To lokaci ne, lokacin shekara 1 ko shekara 2.
Wannan abin ai na gaya maki abin na Allah ne. Kuma insha Allah abin zai matso kusa kusa, za ki ji daɗi daidai yadda kike so.
Kar fa ka ga ni na damu da abun ka fa, saboda babanmu ne idan na shiga gida ya ganni da kuzari na, saboda in ya ganni da kai shi ma ya ji daɗi ya yarda mu ci gaba da soyayya.
Wannan din zan je zan same shi insha Allah, duk za mu daidaita da shi akan wannan.
Kai kai kai, waye nan? Waye?
Na ne wala.
Iya gidan biki yana. Na ce gidan biki su suke yi ne, ke fice ki shige. Kai kuma daga ina? Waye baka damar ka zo ƙofar nan gidan? Mai unguwa ne ko hakimi? Human right ne? Gwamnati ce?
A'a.
To jagaba, ni jagaba ina da tsari, barin gaya ma gaskiya. Da ka san tsari na ma da baka zo ƙofar gidana ba. Ni ba jahili ba ne, daidai gwargwado na san addini daidai gwargwado. Yawwa, ni a ka'ida ta haka muka taso, duk mai son yata sai ya fara zuwa na san shi tukun. Yawwa, sannan kuma ni zan zaɓar wa yata miji saboda rayuwa. Yawwa, ka san ni ba ƙaunar talaka nake ba, ba na san talauci da ka ganni nan.
Baba, abin na Allah ne ba.
Na fi ka sanin Allah ai. Tun bana duniya na san Allah, tun kan na zo duniya, don in gaya ma gaskiya. Fice ka yi nan. Ni za ka yi wa'azi? Wannan na ce.
Ku ce mana na fasa ma kai. Ina da iko da 'yata, kuma duk nan unguwar ba mai taimako na. Ni nake riƙe daga kaina, ni nake wa kaina komai sai taimakon Allah. A gabana zan shiga zan ga da sallah an yanka shanu uku, can shanu biyu, can raguna. Wa yake taimako na? Ba mai mun, sai dai mai ta jin kanshi, sai abin da matata ƴan uwanta suka turo. Ba wani mai maka abu dan Allah yanzu sai ka ɗan ɗaiɗaiku. So ake kai wa mutum alheri ka bashi a dama hagu bata gani ba, amma yanzu duk wanda zai taimake ka sai ya tirere, sai ka mutu sai a kawo shinkafa gidanka da taliya. Duk wanda na mutu ya kawo min shinkafa ko taliya da raina bai kawo min ba, Allah ya isa. Allah ya yi mana shari'a da mutum ran lahira. Kar a kan komai in na mutu a raka ni. Allah ya yafe mana.
Mai gida, mai gida.
Yawwa, yaya aka yi?
Na ƙoƙarin fita kake kuma kaga magana zami da kai.
A'a, ke matsalar ki kenan wallahi. Duk zaman da muka yi kuma ba ki tsaya mun yi magana nan ba sai yanzu na fito. Kin san muhimmancin magana da zan yi da jama'a. Magana ce fa kan ilimin yara. A'a, gwamna ne ya rubuto mana takarda ya ce to a sanar da jama'a ilimin firamare zuwa sakandare na yara mata da maza kyauta.
Kyauta?
Kyauta.
Alhamdulillah, Allah ya saka mishi da alheri.
Ja hankalin mutane a tara mu mutane in shaida musu saƙon gwamnati.
Alhamdulillah.
Duk aka rubuta takarda aka aiko mana masu unguwanni, dagatai, hakimai, sarakuna.
Gaskiya taimaka wa yara. Allah ya saka mishi da alheri.
Shine za mu je mu saki san mutane da taurin kai.
Haka ne.
Yanzu duk da wannan abun an ce kyauta. Wani billahi da zai Wa.
Ba zai zo ba. Haka ne.
A'a.
To Allah Ubangiji ya bashi lada.
Shi sa nake son yanzu in je in gaya wa mutane, sannan limamai a gaya musu su ma su ci gaba da jan hankalin mutane, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Yawwa.
Gashi ba mu da ƙananan yara da su ma an saka.
A ayo kuma ai baki sani ba. Ai na samu labarin aka ce idan Allah ya sa shi ilimin firamaren yara da sakandare ya ɗore, mu ma manya.
To.
Ke san na yi ma na fara ai 1977.
Alhamdulillah.
1977 a sauran gidan hakimi ana ake mana Abacha da e bagaha jakada mana'ura sata uwa ya za.
Lokacin mu za mu zo masu ilimi nan gaba.
Ilimi gaba ko uwa ko uba.
Salamu alaikum. Abin da isa na ce a nemo ku ba wa'ana abu ba ne, alheri ne ya nufo mu da mu kanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu, kai har ma waɗanda ba su zo duniya ba ma a cikin 'ya'yan namu da jikokin namu. Ka san ita gwamnati kullum tana kafa abu ne wanda mai rai zai mora, wanda ma bai zo ba shi ma imora. Ga wani alheri ne ai. Kowa yana sane da irin sanarwa da gwamnati take yi na zancen ilimin firamare zuwa sakandare kyauta ne. To ya zama mana wajibi mu ɗauki ƴaƴayenmu mu sa su a makarantar boko. Wannan ilimi ta ce dole ne, kuma kyauta, kyauta ba ko sisi. Saboda haka abin da ya sa na kira ku, kada mu zo ana ganin mu wayayyu kuma mai abin da ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Ƴaƴayenmu maza da mata mu ɗauke su mu sa su a makarantar boko. Gwamnati ta ce in kuma an ƙi, to za ta ɗauki hukunci, za ta zo har gida ta ɗauki hukunci a kanmu. To maganin kar a ji kar a soma. Yanda gwamnati ke ƙoƙarin kyautata mana, to mu ma mu kyautata mata ta wannan al'amarin. Kuma ma mu gane ai kyautatawa ita mu ce ai. To an ce kyauta.
Ranka ya daɗe. Yanzu ilimin kyauta ne?
Kyauta.
Dan dama muna fama da talauci, sai mu ɗebi 'ya'yanmu mu zindima su a makaranta.
Masha Allah. To shine bayani. Saboda Allah da Annabi mu wa kanmu kiyamar laili, mu ɗebi 'ya'yanmu mu zuba a makaranta.
Kuma yallaɓai wani abun daɗi. Ko shiri ake sai a kaɗe sai a sako tallan karatun nan. Sai a kaɗe sai a sako tallan karatun, na ce abin da mahimmanci.
Ai da aka ce demokuraɗiyya, ai so ake talaka imura. In ku kayi tutsu ka ce ba ta isa ba, to sai ta zo har gida ta ɗauki hukunci a kanka.
Gaskiya ne.
Saboda haka liman, ku ne manya, sai ku kirari ku ci gaba da gaya mutane.
Allah ya taimake Insha Allah.
A masallatai, wurin jana'iza, ɗaurin aure, a gaggaya wa mutane wannan muhimmancin.
To alhamdulillah. Dama a masallatai za mu sanar.
Allah maka albarka liman.
Manyan mutane na gari masu faɗa aji za a faɗa musu su ma su ƙara sanarwa.
Masha Allah. Allah ya muku albarka.
Makarantu na Islamiyya da na dare kowa sai ya fito ya kai yaronsa ilimi.
Madalla, madalla. Masha Allah liman.
Ka haɗa ilimin guda biyu.
Allah Ubangiji ya kiyaye duk abin da yake ciki na shari'a, Allah ya kiyaye. Eh, abin da yake alheri kuma Allah ya kawo.
Za mu gaya musu.
Allah ya muku albarka.
Amin, godiya muke. Allah ya taimake ka.
Madalla liman. Allah ya albarka.
Allah ya taimake ka.
A madalla.
Godiya muke.
Insha Allah za mu ba da haɗin kai.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka.
Amma kai iya mai ban gaya maka ba. Wannan wani irin rashin mutunci ne a rayuwa za ku dinga yi wa mutane? Ya za ka dinga bari ana zuwa ana karɓar kuɗi a hannun iyayen yaran mutane? Wannan wani irin wulaƙanci ne haka?
Saba bayanin da ban musu ba. A duk lokacin da na tara headmasters ɗin uwansa, sai da na yi musu maganan cewa gwamnati ba ta buƙatan komi a hannun iyayen yara. Abin da gwamnati take buƙata a wajen iyayen yara, su taso iyayen 'ya'yansu su kawo su makaranta. Amma tun daga abin da ya shafi uniform, abincin da za a ci, littattafai, fensir, biro da duk wani abu da ake buƙata a harkar ilimi, mai girma gwamna ya ɗauke wa al'ummar jihar. Yana ɗaya daga cikin headmaster na farko da ya fara ɗaga hannu na bashi dama ya tambaya, ya ce ko kwandala ne ka ansa a hannun iyayen yara? Na ce mai girma gwamna ya ce ba a buƙata ko kwandala a hannun iyayen yara, kawai abin da yake buƙata a wajen iyayen yara su bashi.
Daga yau farfajiyar cikin makarantar nan ma kan na ƙara ganin ka. Kan na ƙara ganin ka, na gaya maka.
Yallaɓai, ka sa baki.
Wani baki zan sa? Ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan daka. Sa na
Daga yau a farfajiyar makarantar nan kan na ƙara ganin sa. Zan neme shi.
an gama sa, an gama sa,
Zan tsaya zan yi cikakken bincike a kansa.
an gama sa.
Kuma daga yau kai ma na dagare ka.
Sa
Sauran 'yan uwansa ka ƙara tara su.
to shi kenan sa, an gama sa.
Ka ƙara tara su. Naira ƙwandala in na ƙara samu da kai zan yi kuka. Ba da su ba.
Na da sa, na da sa.
Tashi ka fita.
Taimaka.
Dar get out!
Sa baki.
Sai dai in saka ba.
Mutumin banza, mutumin wofi. Irin waɗannan mutanen su ne suke zuwa suke jawo mai girma gwamna zagi.
Ƙwarai kuwa.
Ya za a yi mai girma gwamna da kansa ya zo ya ce na mai da ilimi kyauta, sannan a dinga samun wani ɓata gari a cikin malamai kuma yana zagewa yana karɓar kuɗi hannun iyayen yara?
Ina zaga.
Kaga a waje sai a dinga cewa kenan ashe damun mai girma gwamna ƙarya ne, wannan abun ba ilimin kyauta ba ne, ana karɓar kuɗi hannun mutane.
To ranka ya daɗe, idan da an dakata wannan ba don ƙarfin addu'a ba, mu zai jazawa. Kuma yanda shi kansa mai girma gwamna kunninsa yake a buɗe, idonsa yake a buɗe, yana bibiyan kafafen yaɗa labarai, zai iya samun wannan labarin.
Ai baka san ma me yake faruwa ba. Sai na ji wani abun sannan kuke sani. Duk inda ka sani yanzu za a dinga turo ma'aikata ta ƙarƙashin ƙasa suna bincike akan irin waɗannan mutanen. Kaga yanzu idan aka zo aka samu waɗannan a matsayinmu na shugabanni, mu za a ɗora wa laifi.
Gaskiya ne sa, gaskiya ne.
Mu kuma ba mu san abin da yake faruwa ba. Wannan ma Allah ne tona asirinsa.